Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu na ji zance ko ke fa, amma haka kawai ki zauna kina ɓata hawayenki a banza a wofi. Haihuwa ce ta riga ta haifa, babu yanda zaki, sai dai ki nuna haƙuri a fili. A zuciya kuma ke kaɗai kika san makircin da kike ƙullawa. Haka ne Labiba. Labiba ta gyara zaman ta ce, ga ɗan wake nan yi mana. Sauko mu ci saman kafet. Ita kuwa ta fara zama ƙasa, sannan Sumayya ta sauko kafet suka fara cin ɗan waken. Suna ci Sumayya ta yi tsakar ta ce, amma ɗan waken nan yayi daɗi sosai, ina kika samo shi? Labiba ta yi dariya ta ce, kin dai faɗa ne saboda in ji daɗi ko kuwa santi ne yake ɗibar ki? Sumayya ta yi murmushi da ke ƙayatar da fuskar ta ce, eh, santin nake Labiba, ke dai ba kya rabo da tsokana. Labiba ta yi da kanta cikin zolaya ta ce, da wanne hannu ne na tsokane ki ƙawata ta kaina? Ban sani ba, ai gara da baki san, ai gara ki ban amsa ta, abin ba na faɗa ba ne, wasa ne. Sumayya shiru ta yi bata sake cewa uffa ba, ita ma ganin abokiyar firar ta da ta yi shiru dole ta ja bakinta ta yi shiru. Suka ci gaba da cin ɗan waken a tsanake, babu abin da kake ji suna faɗa. Haihuwar nan ta Amatu Rahman da Siyama ta ya Siraja ya canza mata kayan ɗakin ta gaba ɗaya. Ya so ya canza wa Sumayya kayan ɗakin ita ma, amma ta nuna kuɗi take so. Rubuta cek yayi, ta je banki ta ciro kuɗi masu yawa a akawunt ɗinsa. Siyama haka ta ci gaba da rainon ‘yarta a cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Yaya Sirajo yana ba su kulawa da nuna musu tsantsar soyayya a gaskiya ita da ‘yarta Amatu Rahman, domin na gata da wanda da wadata Yaya Sirajo ya sakar musu kuɗi sosai domin yana son Siyama fiye da misali. Amatu Rahman Amatullah da yake mugun halin uwarta ta biyu, idan suka zo taya Siyama kwana ko kallon arziki ba ta yi wa Amatu Rahman, balantana har ta sanya hannu ta ɗauke ta ko da ta ga tana kuka. Idan mahaifiyarta tana kicin tana zaune, uffam ba za ta ce wa saboda tsananin ƴan ubanci, domin ta tsani Amatu Rahman fiye da misali. Aina'u halinta yana da bambanci da na Amatullah, saboda ita dai goyon Amatu Rahman take tare da yi mata wasanni daban-daban, tana ɓangalar da dariya sosai, kuma da zuciya ɗaya take zaune da Siyama tare da tsananin ƙaunar ƙanwarta ta Amatu Rahman. Hakika Allah Ubangiji mabuwayi ne, sarki ne, shi ke fitar da yayayye a cikin matacce sannan ya fitar da matacce a cikin rayayye. Domin idan kuka yi duba da yadda kyakkyawar halayyar Aina'u, ba za ku ci Sumayya ce ta haife ta ba. Za a iya cewa ba jininta ba ce, sannan ba ita ce ta raine ta ba, ko da yake ikon Allah ba abin mamaki ba ne. Haka Siyama ta ci gaba da kulawa da ‘yarta, tana ba ta kulawa na musamman, domin a yanzu babu abin da take so sama da Amatu Rahman. Zaune take saman ƙaramar kujera tana yi wa Amatu Rahman wanka cikin robar wankan jarirai, ita kuma sai ɓangala dariya take yi wa mahaifiyarta ta saboda yarinya akwai son a yi mata wanka. Siyama sai kallonta take tana murmushin da ke ƙayatar da fuskarta, wani irin so da ƙaunar ‘yarta sai bi yake cikin jikinta da sassan cikin jininta da sassan jikinta. Wanke mata jiki ta yi tsaf, sannan ta ɗauko tsadaddan tawul ta lulluɓe mata jiki tana share mata sauran ruwan da ke jikinta. Miƙewa tsaye ta yi ta shige cikin room ɗinta ta rungume da ita a jikinta. Direct kwandon lotion ɗin Amatu Rahman ta jawo ta fara shafa mata jiki, sannan ta yi mata kwalliya mai kyau. Ta ɗauko mata rigarta ta yi ta sanya mata, sannan ta feshe mata jiki da turare. Ɗauko zanin goyo ta yi ta goya abarta a saman gadon bayanta, sannan ta shiga cikin kicin tana yin wasu aikace-aikacenta. Ta daɗe tana ayyukan gida, daga baya ta kammala komai, tana gamawa ta nufi room ɗinta. Amatu Rahman tana goye a bayanta har ta yi bacci. Tana shiga cikin ɗakin ta bayyana da zanin, ta yaye zanin gadon, zanin goyon Amatu Rahman da shi, tana bayyana zanin goyon ta saukar da Amatu Rahman a bayanta. Sannan a hankali ta shimfiɗe ta a saman gadonta. Cire tufafinta ta yi ta ɗaura tawul ta faɗa cikin toilet ta fara wanka kenan kawai ta ji ta taɓa wani abu a gabanta. Dubawar da za ta yi idanuwanta ya sauka ga wani ƙuraje guda biyu manya-manya, gabanta ya faɗi ras, zuciyarta ta shiga girgiza, hankalinta ya yi ƙololuwar tashi sosai saboda ƙuraje ne masu girma ba su taɓa fito mata ba. Wankan da ta ci gaba da yi cikin sanyin jiki da zulumi, daga ƙarshe ta ɗauraye jikinta ta ɗauro tawul ta fito daga cikin bathroom ɗin. Wurin mirror ta nufa ta jawo kayan makeup ta fara tsantsara kwalliya mai kyawun gaske. Rigar ta half gown da skirt mai pieces ta sanya, kalar atamfar light green and white. Turare ta feshe jikinta da shi, sannan ta dawo wurin ‘yarta saman gadon, ƙara manna ta tayi a jikinta, wani irin shauƙi da son Amatu Rahman sai kwaranya yake a cikin ƙwaƙwalwarta da jijiyoyin jikinta. Shafa fuskar ta tayi tana murmushi tare da yi mata peck a kumatu. Washe gari tun da safe tashi tana shara, Aina'u tana yi mata mopping ɗin falo da waje. Nan da nan suka gama aikin, Aina'u ta faɗa bathroom domin kada ta yi late a school. Ita kuma Siyama ta shiga kicin tana kiniyar haɗa breakfast. Kafin Aina'u ta shirya, cikin mintuna ƙalilan ta kammala komai tare da jera su saman dining table. A lokacin Aina'u har ta shirya cikin school uniform ɗinta. Direct ta ɗan tsakuri abinci, sannan ta riƙe kula ƙarama a hannunta ta nufi wurin direba da ke kai su school. Hango ta ya sa gate man ya wangale musu gate ɗin gidan. Da sauri direba ya buɗe mata gefe ta shiga ta zauna, shi kuma ya ja mota da sauri suka nufi hanyar zuwa gidan Sumayya domin su ɗauko Amatullah da Ahmad. Domin ta ɗauko Amatullah da Ahmad. Bayan wucewar Aina'u school, Siyama ta shiga cikin room ɗinta ta ɗauko Amatul Rahman ta yi mata wanka tare da shafe mata jiki da lotion. Riga da wando ta saka mata na jarirai, sannan ta lulluɓe ta da ƙaramin bed sheet. Kwantar da ita ta a hankali saman gado, sannan ta cire tufafinta ta ɗauro alwala.
Tawul ta shiga bathroom. Tana cikin toilet ɗin tana wankewa ta ga ƙurajen sun ƙara yawa sosai, sannan wasu irin ruwa-ruwa masu yauƙi sai fitowa suke a cikin ƙurajen. Wanke wurin ta duk da yake tana jin zafi da raɗaɗi sosai a wurin. Haka dai ta kammala wankanta ta fito daga toilet ɗin cikin sanyin jiki da raɗaɗin ƙurajen. Fuskantar mirror tai tana kallon surar jikinta, ta ga ta ƙara canzawa, ta yi matuƙar kyawu, fatarta ta ƙara fari da sheƙi, amma a ƙasanta ƙurajen da suka fito mata su ne suka kwafsa mata sosai, domin daurewa kawai take amma tana jin zafi da ciwo har a zuciyarta. Tana gama kwalliya ta ɗauko shaddar ta, doguwar riga ta sanya, shaddar brown colour ce, ta ji aiki sosai. Kammala shiryawar ta ke da wuya ta dawo wurin Amatu Rahman ta kwanta tana danna wayarta tana murmushi. Bayan kwana 2 Iya Siraj ya dawo gidan Siyama, ita kuma a lokacin ƙurajen da ke jikinta sun yawaita sosai saboda wani irin zugi da raɗaɗin ciwo suke mata, bata iya barci cikin dare, sannan ruwa-ruwan da suke fitowa sun rikida sun zama manyan tsutsotsi masu shegen wari da ɗoyi. Da dare idan tana kwanta tsutsotsin har cizon jikinta suke, tana kukan ciwo da zafi. Dole ta tashi zaune tana zubar da ƙwallar tausayin kanta. A ƙarshe da ƙyar take samu ta ɗan jingina a jikin filo tana gyangyaɗi ta samu ta ɗan bacci ya fizge ta. Kicin da ke tana girka sakwara da miyar tumatir da ƙyar take aikin saboda ƙurajen suna hana mata jin daɗi. Zufa da cizon tsutsotsi sai damun take, jiƙewa take sharkaf da gumi kamar wanda bata yi wanka ba. Samu tai ta ƙarasa aikinta sannan ta tafi bathroom ta sakarwa kanta shower ko za ta ji sanyi a ranta. Fitowa ta yi cikin toilet ɗin sannan ta ɗauko riga da skirt na ƴan kanti ta sanya turare kala uku ta feshe, amma duk da haka wari da ɗoyin da ke jikinta bai gushe ba. Falo ta zo ta zauna, hawayen baƙin ciki da damuwa sai gangarowa suke daga cikin idanuwanta. Tagumi ta tana tunanin irin ƙalubale da rikitaccen abubuwan da take fuskanta tun da ta auri Ya Siraj. Babu ranar za ta ce wani mugun abu bai same ta ba. Yanzu ita haka rayuwarta za ta kasance cikin ƙunci da matuƙar ƙangin rayuwa. Yanzu haka Sumayya za ta ci gaba da cutar da rayuwarta sosai da kuma tarwatsa ta dukkan wani farin ciki nata. Sai yaushe ne za ta kasance cikin farin ciki? Sai yaushe ne za ta daina bin na da mugun alkaba'i? Babu wannan ranar muddin ina tare da Siraj, to Sumayya ba za ta taɓa barin in yi wannan farin ciki ba. Amma wannan wani irin kishi ne? Allah gani gare ka, kawo min mafita da agajin gaggawa. Ubangiji ka fitar da ni daga cikin uƙubar rayuwar da nake cikinta, ka sanya ni ma in ji daɗi da samun kwanciyar hankali a gidan mijina. Haka Siyama ta ci gaba da zancen zuci da sake-sake a zuciyarta. Tunanin hanyar da za ta ɓullo wa al'amarin take, amma ta kasa gano mafitar da ta dace. Siyama tana cikin ɗaki ya Siraj ya shigo da Salma, bai ga kowa a falon ba. Room ɗinta ya nufa, yana shiga ciki ganin ta a zaune ta yi shiru ta faɗa duniyar tunani, bata san ya shigo ba. Ƙarasowa wurin ta ya jijjiga kafaɗar da ta yi firgit ta dawo cikin hayyacinta. A lokacin da ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Sweetie, har ka dawo ban sani ba, sannu da zuwa."
Ta dawo cikin hayyacinta a lokacin da ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Sweetie, har ka dawo ban sani ba, sannu da zuwa." Kallonta yake cikin nutsuwa tare da son gano abin da yake damunta, amma bai fahimci komai ba a fuskarta. Murmushi ya yi mata ya ce, "Yawa, alhamdulillah." Zauna ya kusa gare ta, a lokacin bai ji wari da ɗoyin komai daga jikinta ba. Ita dai sai wani kakkaucewa take tana ƙara matsawa kusa da shi saboda ba ta son ya shaƙi wani wari a jikinta. Muryarta tana rawa kamar marar gaske ta ce, "Sweetie, ka je ka yi wanka mana." Murmushi kawai ya yi mata ya tashi tsaye ya ce, "To amaryata, ina baby na?" Juyowa ta yi ta kalli wurin da Amatu Rahman take sharar baccinta cikin nutsuwa, sannan ta ɗago idanuwanta ta kalle ta ce, "Ga ta nan kwance tana barci, ba matsala." Cire tufafin sa yayi ya faɗa bathroom, yana shiga cikin bathroom Siyama ta saki nan nauyin ajiyar zuciya. Tashi ta yi da sauri ta fice daga cikin room ɗin domin a zahirin gaskiya ba ta son ya ce zai kusance ta saboda ta san hakan zai iya sa ya ga abin da take gudun ya gani ko ya yi shaƙi warinta. Dawowa falon ta ta zauna tana kallon Aljazira. Ya Siraj ya fito daga cikin toilet ɗaure da tawul, yana shigowa ya ga bai ga Siyama ba. Murmushi kawai yana girgiza kansa, lotion ɗinsa ya shafa masu ƙamshi sannan ya jawo lallabiyarsa ya sanya. Direct falo ya shigo ya hango Siyama zaune tana kallon inda idan ka ganta sai ka rantse da Allah kallon take, alhalin ta tsira wa TV idanu ne kawai. Hankalinta da natsuwarta duk sun tafi duniyar tunani. Takun tafiyarsa ne yasa ta gano shine yake tafe, dole ta gyara zamanta cikin fargaba da tsinkewar zuciya. Yana isowa ciki ya zauna gab da gab da ita da murmushi a fuskar sa ya ce, "Diya, kallo kawai ake yi shine baki jira ni ba har na fito daga wanka?" Siyama ta noke kanta a ƙasa ta ce, "Kai ma ka san ba zan iya jiran ka ba har sai ka fito daga wanka. Idan baki jira ni ba ai gashi na fito, za mu yi kallon a tare. Kuma haka ne, yanzu dai tashi mu je ki ci abinci, ka ci abinci sannan ka dawo ka yi kallo." "Ki bari an jima zan ci." Siyama ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka tashi mu je ka ci abinci, bana son yunwa ta illata min kai." Abban Amatu Rahman kallon ƙauna yake jifarta da shi, murmushi yayi ya ce, "It's okay.
Diya, mu je in ci abincin, kada ki min kuka. Ka ma san zan iya yin kukan kenan, shine kake ja min aji kafin ka ci. Na san zaki iya yi min kuka mana. Okay, mu je. Miƙewa suka yi a tare suka isa wurin dining table, ita ta yi serving ɗin shi da kanta, ta bar wa Aina'u nata abincin cikin kula. Sanya hannu suka yi suka fara ci a tsanake, babu abin da kake ji sai TV kaɗan. Siyamu ta tsakura ta fitar da hannunta. A lokacin ne da ya ga tana wanke hannu ya ce mata, "Kar da ki ce min har kin ƙoshi diya, wai me ke damun ki kwata kwata a yanzu baki da nutsuwa?" Siyama ta rausayar da kanta cikin sanyin murya ta ce, "Na ƙoshi sweetie, babu abin da yake damuna, kawai yanayin canjin rayuwa ne." "Ba za ki ƙara ci ba ko kaɗan ne?" "Na ƙoshi gaskiya." Bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa har sai da ya ƙoshi. Ita dai Siyama ta yi shiru, sai wasa da yatsun hannunta take yi. Wanke hannunsa yayi da ruwa. Siyama ta tattaro kulolin ta nufi kicin da su, wankewa ta yi sannan ta sanya su a cikin kwando. Wurinsa ta dawo, wanda ya koma da zama cikin falon yana ci gaba da kallo. A suna zaune sai ga sallama, Aina'u ta dawo daga school a gajiye. Amsa mata suka yi, wucewa ta yi cikin room ɗinta da yake mallakinta. Suka miƙe suka yi tare suka ɗauro alwala. Siyama ta shimfiɗa sallaya ta tada kabbarar sallah. Surat ya nufi masallaci tare domin ya yi sallah. Tana gama sallah ta yi addu'a ta shafa a fuskarta. Sannan ta miƙe tsaye ta linke sallaya ta adana ta a wurin da ya dace. Faɗawa bathroom ta yi ta sake wanka da kwalliya. A lokacin Amatu Rahman ta farko daga bacci. Shayar da ita ta yi sannan ta sake yi mata wani wankan. Ɗaukar ta saman kafaɗa ta yi ta nufi room ɗin Aina'u da ita. Isa ƙofar ɗin ta yi ta shiga. Aina'u tana ganta ta zo da murmushi a fuskarta ta amshi Amatu Rahman daga hannun Siyama. Fitowa ta yi ta faɗa cikin kicin tana girkin abincin dare, spaghetti da stew ta yi musu. Nan da nan ta sauke tukunyar tare da juya abincin cikin babbar kula. Ɗauko kular ta yi ta ajiye saman dining table, sannan ta faɗa cikin ɗakinta domin ta yi wanka.